الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan gidan talabijin namu mai albarka na Africa TV 3, a inda za mu ci gaba da wannan karatun namu da muke na wannan littafi na Al'ushrul Akhir, kuma inda muke bayani akan ahkamu tahummul muslim, hukumce-hukumce masu mahimmanci da ya kamata mutum musulmi ya san wa'annan hukumce-hukumcen. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin wannan karatun wanda za mu yi, kuma wannan tashan tamu ta Africa TV 3, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata ɗaukaka, ma'aikatanta da suke ta ƙoƙari Allah ya biya su. Ku da kuke kallon mu da sauraron mu kuma a ko da yaushe kuke ba da lokacin ku, Allah ya saka muku da alkhairi, da mu da ku gaba ɗaya Allah ya rubuta mana wannan ladan wannan aikin da muke yi. Ci gaba da karatunmu, za mu karanta yau as-salatu fi safful awwal, falala da kuma garaɓasa wadda take ga mutum wanda yake kulawa da yin sallah a safun harko. Kenan ana son mutum musulmi a ko da yaushe da kaji an kira sallah, ko kuma ma kafin ake kiran sallah, da kaga saura minti 30 ko kuma minti 20 lokacin sallah ya shiga, saura minti 10 a kira sallah, ya kamata a ce ka shirya, ka je ka shirya duk abin da kake so ka yi. Kana so ka shiga ba haya ne, majewaya, ka ɗan yi fitsari ko ka yi abin da za ka yi, ka shiga can ka shirya, sannan ka fito ka yi arwalla, ka shigo masallaci, ka riga ladan a masallaci. Kafin ladan yake zuwa ya kira sallah, ladan ya zo ya isko ka a masallaci kana zamne. Kullum kana kulawa kana samun safin harko, kullum kana kulawa kana samun saful awwal, kana samun safu na harko, to kana da lada mai yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law ya'lamu nasu ma fi nida was safful awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alaihi lastahamu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake inda mutane sun san irin lada da kuma irin garaɓasa da ke da kwai a cikin mutum ya rinka samun safu na farko a masallaci. Da an kira sallah a ganka a masallaci, da an kira sallah duk aikin da kake ka ajiye wannan aikin naka ka je masallaci, sannan kuma ka rinka samun sahun farko a masallaci. Kullum kana sallah a saful awwal, safun farko. Manzo Allah yake inda kun san alkhairin da ke da kwai a cikin wannan, da in mutane ba su samu wuri ba, in ka zo ka iske wuri ya cika safun farko, ko kuma da sai ake sai an yi ƙuri'a, mutane kowa yana so a ce shi sahun warko zai sallah, kenan kowa yake a ni ma sahun warko, sai ake to yanzu a dakata, ƙuri'a za a yi. In an yi ƙuri'a, wanda Allah ya ba rabo sa'a shi zai samu ya shiga ya sallah a safun warko. Amma sai dai yau muna sakaci, muna wasa, jama'ar musulmi. Dan Allah mu rinka kulawa muna samun safun harko. Wani in ya samu safun harko a yau, to shi da samun safun harko sai ya yi kwanaki kuma. A'a, ana son a kowace sallah ka samu safun harko. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu sufufin rijali awwaluha, mafi alkhairin safun maza, namiji ana son ya rinka samun safun harko a sallah a kullum, a koda yaushe. Al-ikthar min nafilati salah wal hirsi ala ikhfa'iha. Ana son mutum ya yawaita yin nafilfilu Na salloli da kuma mutum ya rinka ɓoyewa, kakka bari mutane su sani ma kana yi, ka rinka ɓoyewa daga kai sai Allah, daga mutum sai Allah. Kenan ka rinka ɓoyewa, kakka bari mutane ma su sani ma ko kana tashi kana nafilfilu ko kuma kana ƙiyamun laili, ka rinka ɓoyewa kana yi dan Allah, ka nemi sakamakonka a wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema wani sahabin shi wasiya. Manzan Allah yake ma sahabin, alaika bi kathrati sujud, yake na hore ka ka yawaita sajada, ka yawaita nafilfilu, ka yawaita salloli dan Allah. Fa innaka la tasjudu lillahi sajadatan illa rafa'aka Allahu biha darajatan. Yake domin ba ka yi ma Allah wani sajada, duk sajadan da ka yi ma Allah sai Allah ya daga darajanka, sai an ɗaukaka darajanka a wajen Allah. Wa hatta anka biha khati'atan, kuma za a shahe maka, a goge maka duk laifin da ka yi lokacin da kake nafilfilu kake sajada, ana goge maka zunubi, ana goge maka laifi. Bayan haka nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake salatul rajuli tatawwu'an haythu la yarahu an-nas ta'dilu salatuhu ala a'yunin nasi 25. Sallah wadda mutum zai yi ta nafila, ka ɓoye inda ba mai ganinka, kuma ka ɓoye ma mutane ka yi dan Allah, to wannan sallar taka tana da lada, ta fi wadda za ka zowa ka yi a gaban mutane, ta fi ta daraja sama da daraja 20. Don haka kenan sallar da mutum zai yi a ɓoye ta nafila, ya ɓoye ya yi dan Allah ba tare da mutane ma sun sani ba, babu laifi dan matarka ta sani, babu laifi dan ɗiyanka sun sani. Amma ka zo kana sallah kuma sai ka je kana ba mutane labari kana cewa ka mu da daddare ai ba ma barci, kullun nafila 50 nake, raka'a 100 nake. A waye tambaye ka? Ko raka'a 1000 kake yi idan Allah, kaka yi dan mutane, kaka ba kowa labari. Allah da kake yi domin shi Allah ya sani kuma Allah yana baka lada. Amma in ka gaya ma mutane ba za su baka lada ba, ba za su baka wani abu ba kawai, kuma ka rasa lada in baka yi sa'a ba. Sabida mi? Sabida kana nan kana gaya ma mutane, kenan yanzu kana nema mutane su yaba maka ne. Kenan ka nemi yabo a wajen Allah, ki nemi yabonki a wajen Allah. Ar-ratiba qabla al-fajr wa faridatul fajr, nafilar da ake so a yi kafin mutum yake sallan asuba da kuma falalar sallan asuba. Sallan asuba da kanta tana da falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'a biyu wanda mutum yake yi kafin ake sallan asuba, wannan raka'o'i biyu da mutum yake yi gabanin sallan asuba sun fi duniya alkhairi da duk abin da ke da kwai a cikin duniya. Waɗannan raka'o'in biyun kaɗai in ka yi su, alkhairin da zaka samu a wajen Allah ya fi a ce a baka duniyan nan da duk abin da ke da kwai a cikinta na arziki, na kuɗi, na duniyan, na motoci, na zinariya, na ƙawa-ƙawa ta duniya. To raka'a biyun nan sun fi duniya da dukkan abin da ke da kwai a cikinta alkhairi. Jama'ar musulmi, kenan mu rinka samu muna raka'atan alfajr in nan ko da yaushe, maza da mata. Da kun ga lokacin ya kai na raka'atan alfajr, an kira sallah, an sa as-salatu khairun minan nawm, daidai lokacin mutum sai ka yi raka'atan alfajr. Uwaye mata kuma ana son ku kula da wannan raka'atan alfajr domin tana da lada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tafi duniya alkhairi da duk abin da ke da a cikin duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake man salla subhu fa huwa fi dhimmatillahi azza wa jalla. Duk wanda yayi sallan asuba a cikin lokacinta kuma yayi ta tare da jama'a, to wannan mutum yana a cikin kulawa ta Allah. Kana a cikin kulawa ta Allah, Allah yana kulawa da kai, kana a cikin mutanen da Allah zai kulawa da su a wannan rana. Jama'a, a ce kana daga cikin mutanen da Allah yake kulawa da su, bayin Allah na ƙwarai, bayin Allah na gari, bayin Allah salihai. Sabida mi? Sabida kayi sallan asuba a tare da jama'a kuma kayi sallan asuba a cikin lokacinta. Don haka jama'a mu kula da sallan asuba, mazan mu da mata. Salatu duha, sallah ta duha, walaha da ake yi, nafila ta walaha, sallan hantsi da ake. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yusbihu ala kulli Sulama min ahadikum sadaqa, fa kullu tasbihatin sadaqa, wa kullu tahmidatin sadaqa, wa kullu tahlilatin sadaqa, wa kullu takbiratin sadaqa, wa amr bil ma'ruf sadaqa, wan nahyu anil munkari sadaqa, wa yujzi'u min dhalika raka'atani yarka'uha min ad-duha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ana wayewa safiya gari ya waye, dukkan gaɓoɓin jikin mutum kowane gaba yana aikin alkhairi. Gaɓoɓin naka gaba ɗaya komi yana aikin alkhairi a gaɓoɓin jikin naka. Manzon Allah yake duk wani tasbihin da mutum zai yi, subhanallah, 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 ana baka lada kamar wanda yayi sadaka. Wa kullu tahmidatin sadaqa, wa kullu takbiratin sadaqa. Sannan kuma duk wata kabbara, wa kullu tahmidatin sadaqa, duk wani tahmidi wanda mutum zai yi wannan shi ma sadaka ne. Sannan kuma duk wani tahlili wanda mutum zai yi shi ma wannan sadaka ne, la ilaha illallah. Sannan kuma duk wata kabbara wanda mutum zai yi sadaka ce. Kuma umarni da ayi aikin ƙwarai shi ma wannan sadaka ne. Hani da a daina mummunan aiki shi ma wannan sadaka ne. Manzo Allah yake ya ishi mutum kuma mutum yayi raka'a biyu a lokacin hantsi. Lokacin hantsi, lokacin da ake yin sallar walaha, kamar zuwa ƙarfe 9 na safiya ko kuma ƙarfe 10 na safiya zuwa 11, duka mutum zai iya yayi wannan raka'a sallah ta duha ta walaha. In mutum ya iya yayi raka'a biyu ya sallame, ya ƙara biyu ya sallame, raka'a huɗu. In mutum yayi yayi, in mutum yayi raka'a biyu kuma yayi, shine sallar walaha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gai falalar da ke a cikinta. Manzon Allah yake salatul awwabina hina tarmidul fisal. Kenan sallah ke ta bayin Allah na ƙware masu komawa zuwa ga Allah, bayin Allah na gari, bayin Allah salihai. Mu kula da waɗannan nafilfilun jama'a musulmi. Sannan man jalasa fi musallahu yadhkurullah, duk wanda ya zamna a wurin sallansa yana ambaton sunan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake almala'ikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musallahu ma lam yuhaddith taqul allahumma ighfir lahu allahumma arhamhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk mutunan da lokacin da ka zo za ka yin sallah ta farilla, ka zo ka zamna a wuri a masallaci, aka yi sallah aka gama, bayan an gama sallan farilla kana zamne, kana nan kana ambaton sunan Allah, kana nan kana ta karatun Qur'ani, kana nan kana ta addu'o'inka, mala'iku suna yi maka addu'a, suna roƙa maka Allah ya gafarta maka. Mala'iku suna nan a kusanka suna maka addu'a, amma kai baka ganin su, suna nan suna maka addu'a, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Ya Allah ka gafarta ma wannan bawan naka wanda yake zamne a masallaci ga nan yanzu, ya Allah ka mai rahama, Allah ka gafarta mishi, Allah ka mai rahama, Allah ka gafarta mishi. Suna taimaka wannan addu'a matuƙar ba ka yi magana da wani ba, matuƙar ba ka yi hadasi ba kuma. Suna taimaka wannan addu'a, suna taimaka wannan addu'a, suna taimaka wannan addu'a. Sannan jama'a musulmi, dhikrullah ba'da salatul fajr fi jama'atin hatta tatlu'a ash-shamsu thumma ada raka'atayn. Mutum ya zamna inda ka yi sallan asuba, lokacin a masallaci an yi sallan asuba, bayan an gama sallan asuba ka zamna daidai wurin da kake zamne, a daidai wurin nan naka kaka tashi daga wurin, kana zamne kana ambaton sunan Allah, kana zamne kana karatun alkur'ani, kana zamne kana wani addu'a, kana wani aikin alkhairi a wurin. Bayan kana zamne kana nan kana ta wannan aikin alkhairin, lokacin da rana ta fito kuma sai mutum ya yi raka'a biyu, mutum ya yi sallah raka'a biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake man salla as-subha fi jama'atin thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shams thumma salla raka'atayn kanat lahu ajru hajjatin wa umratin tammatin tammatin tammatin. Kenan kana zamne bayan an yi da sallan asuba, kana ambaton sunan Allah, kana nan kana ta karatun Qur'ani, kana nan kana ta addu'o'inka. Lokacin da rana ta fito kuma sai ka yi raka'a biyu, to ana rubuta maka ladan, ana rubuta maka lada kamar ladan mutumin da ya yi aikin haji da kuma umara cikakka, cikakka, cikakka. Don haka akwai lada mai yawa. Kenan har muke tashi mu je mu yi kwana bayan sallan asuba, an fi so mu zamna a daidai wurin da muka yi sallan Asuba in mu zamna mu yi ta karatun Qur'ani, mu zamna mu yi ta aikin alkhairi. In rana ta fito mu yi raka'a biyu, sai a rubuta ma mutum lada mai yawa, ladan umara da kuma haji cikakka. Sannan man istayqadha yusalli al-laila wa ayqadha imra'atahu, wanda ya tashi da daddare zai yi nafila na dare. Ka tashi tsakiyar dare kana son ka yi nafila, sai kuma ka tada iyalinka, matarka, ka tada ta kace mata wance wance, hajiya hajiya, ko uwar gida ce ko amarya ce, ka tada ta wance wance, tashi tashi mu yi nafila, tashi yanzu lokaci ne mai tsada, lokaci ne da ya kamata a yi roƙon Allah, a yi nafilu, a koma zuwa ga Allah, lokaci ne na neman yardan Allah, lokaci ne na neman gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake man istayqadha min al-layli wa ayqadha imra'atahu fa salla ya rak'atayn jami'an kutiba min adh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirati. Duk wanda ya tashi da daddare zai yi nafila ta qiyamul laili, sai kuma ya tada iyalin shi, matar shi, ya tada ta, ita ma ta tashi, dukkan su suka yi nafila, suka yi sallah gaba ɗayansu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake za a rubuta sunayensu a cikin sunayen bayin Allah, wadh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirati, masu ambaton sunan Allah da yawa, masu ambaton sunan Allah da yawa a cikin maza da mata. Don haka kenan namiji ana son kai ka zama mai ƙoƙari a wajen nafilfilu kuma ka rinka tada matarka. Amma yau wasu mata sun fi wa'yansu maza ƙoƙari a wajen nafilfilu. Wani namiji rabonsa da ya tashi ƙiyamun laili nafila tun watan Ramadana, watan azumi. To ana son mace ke ma in kina da ƙoƙari, in kin tashi ki tada mai gida, mai gida, mai gida na, mai gida yanzu ba lokacin wasa ne ba, ba lokacin barci ne ba, lokaci ne mai tsada, lokaci ne na komawa zuwa ga Allah. Mai gida tashi mu yi arwalla, mu yi sallah ko raka'a biyu za mu yi ma Allah, mu yi ma Allah raka'a biyu. In mun gama mu yi addu'a, mu yi addu'a, mu roƙi Allah, Allah ya mana albarka, Allah ya ba mu gidan aljanna, Allah ya ba mu zurriya mai albarka, Allah ya ruha mana asiri duniya da lahira. Malam yake man nawa salata bil laili wa ghalabahu an-nawm, mutunan da yayi niyya yau, kace yau da daddare in Allah ya yarda, cikin zuciya ka kaddarta niyya cewa yau sai na tashi na yi nafila, na yi qiyamul laili, yau da daddare in Allah ya yarda sai na tashi na yi qiyamul laili. Ko kuma kika yi niyya yau da daddare sai kin tashi kin yi qiyamul laili. Lokacin da kika kwanta ko kuma lokacin da ka kwanta ka yi barci, sai barci ya yi maka har lokacin qiyamul laili ya zo ya wuce, baka tashi ba kai sai lokacin sallan asuba yayi, kana tashi kuma ana tada sallan asuba. Kaga kayi niyya kayi nafila kuma yanzu kwana ya yi maka baka samu ka tashi ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma min imri'in takunu lahu salatun bil laili fayaghlibuhu alaiha nawmun illa kataba Allahu lahu ajru salatihi wa kana nawmuhu dhalika sadaqa. Manzon Allah yake duk wanda yayi niyyan zai tashi yayi nafila qiyamul laili da daddare, sai barci ya yi masa, kwana ya yi mai, bai tashi ba, to wannan mutumin ana rubuta mishi lada, ana rubuta mishi lada kamar dai wanda yayi wannan nafila, kamar wanda yayi wannan sallah. Kenan nafilan nan da kai niyya za ka yi ana rubuta maka ladanta. Sannan kuma wannan barcin da ka yi, kwanan nan da ka yi, wannan kwanan ya zama sadaka ne gare ka, sadaka, sadaka ne gare ka wannan kwanan. Hakan ce ma mace. Du'a min dukhuli suq man dakhala suq, du'a man dakhala suq, addu'a wadda mutum yake yi mutumin da zai shiga kasuwa, wanda yake so ya shiga kasuwa, addu'an da ake so mutum ya karanta. Yau da dama daga cikinmu ba mu iya addu'an da ake karantawa ba in za a shiga kasuwa. Wani ma addu'an shiga masallaci ma bai iya ba. Allah ya kyauta. To jama'a mu yi ƙoƙari, don haka muka ce muku wannan littafin yana da fa'idodi da yawa, akwai addu'o'i da yawa a cikinsa. Addu'an shiga kasuwa ga ta nan kamar haka: La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut wa huwa ala biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan addu'an ta shiga kasuwa, duk wanda ya karanta ta, kataballahu lahu alfa alfi hasana wa maha anhu alfa alfi sayyi'atin wa rafa'a lahu alf alfi daraja. Za a rubuta maka lada guda dubu dubu, sannan kuma a shahe maka laifi guda dubu dubu, sannan kuma a ɗaga darajan ƙasar dubu dubu. Kenan malamai suka ce sor 1,000,000, lada 1,000,000, sannan kuma a goge maka zunubi 1,000,000, sannan a ɗaukaka darajan kaso 1,000,000 a gidan aljanna. Jama'a musulmi, mu diba mu ga irin alkhairan da ke da ku a cikin wa'annan ayyuka. Subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar 33 marra wa khatmuha bi la ilaha illallah wahdahu la sharika lah dubura salatil farida. Mutum yayi tasbihi subhanallahi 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 33, alhamdulillah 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 sau 33, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar sau 33 a bayan kowace sallan farilla. Bayan mutum ya yi sallan farilla ya gama, mutum ya yi wa'annan subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, irin lada wadda mutum yake da a wajen Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin 33 wa hamida Allah 33 wa kabbara Allah 33 fatilka 99 wa qala tamamul mi'a la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufirat khatayahu wa in kanat mithlu zabadil bahr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk wanda yayi subhanallahi 33 bayan kowace sallan farilla, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, ya zama 99. Sai mutum ya cika la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, ya zama 100. To manzon Allah yake ana yahe ma mutum laifinsa ko da laifin mutum ya kai yawan kumfan teku, ko da laifin mutum ya kai yawan kumfan teku, da ake laifinka ya kai yawan kumfan teku gaba ɗaya, gaba ɗayan wannan laifin naka za a shahe maka, a goge maka shi gaba ɗaya. Hakan ke ma hajiya za a goge miki wannan laifin naki gaba ɗaya. Malam yake qira'atu ayatul kursi dubra kulla salatin salatul farida. Mutum ya karanta ayatul kursi bayan sallan farilla, irin lada wadda mutum yake da a wajen Allah. Man qara ayatul kursi dubra kulli salatin maktuba lam yamna'ahu min dukhulil jannati illa al-maut, illa an yamuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk wanda ya karanta ayatul kursiyu bayan kowace sallan farilla, ayatul kursiyu wadda ɗazu mun karanta ta, bari ma yanzu ma mu ƙara karantawa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Manzo Allah yake duk wanda yake karanta wannan ayatul kursiyu bayan kowace sallan farilla, bayan sallan asuba, sallan azhar, la'asar, magriba, isha, kana karanta wannan ayatul kursiyu, ba abun da zai hana maka shiga aljanna sai dai mutuwa. Da mutum ya mutu, in dai mutum nan mai tauhidi ne, mai kaɗaita Allah da bauta, to wannan mutumin ya shiga aljanna, ya shiga aljanna. Jama'a mu diba mu ga dan Allah alkhairai da amfani da fa'idodi da garaɓasa mai yawa wadda take tare da mu, amma kuma muna nan muna ta wasa. Malam yake iyadatul marid, mutum ya je ya ziyarci marasa lafiya, mutum wanda bai da lafiya ka je ka ziyarce shi, ka je ka gan shi, ko yana kwance ne a asibiti, a hospital, clinic, ko yana kwance ne a gidan shi bai da lafiya, ka je ka ziyarci wannan marashi lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma min muslimin ya'udu musliman ghadatan illa salla alaihi 70,000 malak hatta yumsi, wa in adahu ashiyatan illa salla alaihi 70,000 malak hatta yusbih, wa kana lahu kharifun fil janna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba wani mutum musulmin wanda zai tafiya ya ziyarci wani ɗan uwansa marasa lafiya wanda yake kwance a asibiti ne, hospital ko clinic, ko yana kwance a gidan shi bai da lafiya, ka zo ka gan shi, inda safe ne ka zo ganin shi, mala'iku 70,000 Mala'ika 70,000 suke maka addu'a, suke roƙa maka Allah. Mala'iku 70,000 suna maka addu'a, suna roƙa maka Allah, kai da ka je ka ga marashi lafiya. Sannan kuma in sai tun daga safiyan nan mala'ikun nan suna roƙa maka Allah sai maraice yayi. Sannan inda maraice ne ka je ganin wannan marashi lafiya dan uwan naka musulmin wanda bai da lafiya, mala'iku 70,000 suke roƙa maka Allah tun daga wannan maraice har safiya ta waye. Sannan kuma za a maka, kana da wani lambu a gidan aljanna, wani dausayi a gidan aljanna. Malam yake addu'a lil mubtali, addu'a wadda ake yi in aka ga wani wanda Allah ya jarrabe shi, wani wanda Allah ya jarrabe shi, addu'ar da ake mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake: man ra'a mubtalan faqala alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila lam yusibhu dhalika albala. Kenan in kaga wani wanda Allah ya jarrabe shi, yana da wata tawaya a halittan shi, ko yana da wani tawaya a halitta, ko yana da wata jarrabawa dai a haka a halittan shi, ko wata jarrabawa ta duniya, to kai da Allah bai jarrabe ka ba da wannan jarraban, akwai addu'an da ya kamata ka yi, ka ce alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. In ka karanta wannan, manzon Allah yake insha Allah wannan jarrabawan da aka yi ma wannan ba za ta samun ka ba. Kenan kaga wani mutum yana da tawaya a jikin shi, misali mutum ne wanda yake gurgu, bai da kafafu biyu wanda yake tafiya, kai kuma Allah ya baka kafafu biyu lafiya kalau kace, to in kaga wannan gurgun ka ce alhamdulillahi alladhi, amma ka karanta a ranka yanda shi ba zai ji ba. Sannan in kaga mutum wanda Allah ya jarrabe shi makaho ne baya gani, amma kai Allah ya baka idanuwa biyu kana gani da kyau da kyau, to ka ce alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi, amma kana karanta addu'an ne a cikin ranka. Hakan in kika ga wata Allah ya jarrabe ta da wata tawaya ta halitta, Allah ya jarrabe ta, to ke ki karanta wannan addu'a alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaki bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Don haka ƴan uwanmu musulmi, wa'annan ayyuka ne na lada masu yawa da ya kamata mu mai da hankali akan su. Muna ga lokaci yayi, anan za mu dakatawa. Inda muka samu daidai mu da ku duka Allah ya ba mu ladan, inda muka yi kuskure kuma Allah muke roƙo ya gafarta mana, Allah ya yahe mana. Wannan tasha ta mu ta Africa TV 3, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata ɗaukaka, ma'aikatanta gaba ɗaya Allah ya biya su, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya zamnar da ƙasashen mu lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali, Allah ya karɓa mana mu da ku duka, Allah ya ba mu ladan wannan ayyuka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من.